Assalamu alaikum jama'a masu sauraro. Kamar kullum dai naku ne Bin Hamza mai nishaɗantar da ku. Kamar yadda na yi muku alkawari, to Allah ya nufa ya bani dama da iko na dawo muku da ci gaban labarin Zafin So. A sha sauraro lafiya. A gigice Safiya ta kira sunanta game da binta zuwa ƙasan. Zahara, Zahara. Ta faɗi haka sanda ta tallafo ta game da girgiza ta ko motsi ba ta yi. Daidai lokacin ne su ma suka iso gare ta, bakin su na furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri Daɗi ya ja da baya game da cewa ku yi sauri ku ɗauko ta mu tafi asibiti, bari na yi wa direba magana ya ku hanzarta. Ya juya da sauri ya fice bayan sun sa ta a mota cikin gaggawa direba ya ja ya kai su kai tsaye asibitin Nasarawa suka nufa domin shi ne fi kusa da su. Suna isa aka wuce da ita ɗakin gaggawa domin kula da maras lafiya. Su kuma duk su ukun daga waje suka tsaya. Safiya na zaune tana ta rusa kuka yayin da Momi ke jingine da jikin bango ta zuba tagumi. Dadi kuwa kaiwa da komowa kawai yake, sai bayan mintuna kimanin 30 suna haɗa gumi a wurin ne kuma ƙofar ɗakin ta buɗe. Likitan da masu taimaka masa suka fito, babu wata walwala a fuskarsu. Da sauri kuma Daɗi yake tambayar su ya ake ciki, me yake faruwa, me ya same ta, me yake damunta, ta farfaɗo ne? Likitan ya dakata ba tare da ya ce musu komai ba kamar mai tunanin wani abu. Ka yi magana mana doctor, me yake faruwa da ita ne? Cikin takaici da girgiza kai ya ce, likitan ya ce, sai dai haƙuri fa. Ta samu mummunan bugun zuciya wadda ya wuce kima. Mun yi iya ƙoƙarinmu don ganin mun ceto rayuwarta, amma hakan bai samu ba. Ina mai baku haƙurin cewa Allah ya yi mata rasuwa. Taraf hannayensu suka dare bisa kawunansu. Safiya ta kwala ƙara ganin gami da fashewa da masifaffen kuka ta durƙusa ƙasa. Momi ta dafa kanta tana hawaye suka gangaro mata. Dukkansu sun shiga cikin ɗimuwa mara misaltuwa a wannan lokacin. Yadda suka zo da ita a mota haka aka mayar da gawarta gida a motar ɗaukar gawa ta musamman. An yi matuƙar al'ajabi a kan abin matuƙa, labarin ya zagaya ya baza ko'ina. Ana ta faɗan kyawawan halayenta da yi mata addu'ar dacewa. Babu wadda ta fi kowa shiga mummunan tashin hankali kamar Safiya, wacce ta kasance ƙawa, aminiya, ‘yar uwa a gare ta, wadda koyaushe suna tare, babu abin da ke raba su dare da rana. Rasuwan ta ta taso su zuciyar kowa, musamman mutanen gidan nasu da ma'aikatan gidan da sauran mutane. Dadi kai tsaye akan Abbas ya ɗora abin domin a cewarsa shine silar komai. Hakan ne yasa ya tabbatar duk hotunan Abbas da duk wani abu da zai sa a tuna shi ya ƙona su gaba ɗaya bayan rasuwarta da kwana 3. Fiskansa a ɗaure ya ce, mun rasa yarinya 'yar kirki mai son mu, mai ƙaunar zuri'ar mu, mai girmama maganar mu, bata taɓa mana musu akan duk abin da muka yanke a kanta ba. Wannan banzan yaro mara mutunci wadda ya fifita son zuciyarsa a kanmu. Daga kan rasuwarta na yi baibai da yarda da dawowarsa gidan nan gare mu. Har abada ba zan taɓa yadda ya zama Abbas ya zama ɗanmu ba, kuma ba jininmu ba ne. Daga yau na cire shi daga gidan. Ina ma a ce shi ne ya mutu ita ta rayu, saboda ba shi da wani amfani rayuwar shi a gare mu. Dadi ya faɗi hakan akan idon kowa, ciki har da mutane da wuraren daban-daban da suka zo ta'aziyyar Zahara. Daga nan kuwa rayuwa ta sake dawowa wata sabuwa daban, ya zama na gidan Safiya ce kawai a cikinsa, saɓanin a baya da ya kasance su uku. Kamar yadda kusan ko da yaushe suke cikin sanyin jiki da gajiya sakamakon wahala da suke ciki da ƙangin rashin tabbas. Sai dai a wannan karon a tsaye suke a wuri ɗaya, ba tafiya suke ba. To, A can ɗaya ɓangaren kuwa, Maryama na zaune akan wata doguwar bishiya yayin da Abbas yake jingine a jikin wata bishiyar, kansa na bin wurin da kallo sashi zuwa sashi. Kallo ɗaya za ka yi musu ka ji tausayinsu ya kama ka, domin cikin mawuyacin hali suke wadda ke rubuce ƙarara a fuskokinsu. Maryama da ke zaune kamar da wasa, idan ta yi ciko da ƙwalla, ta ce, "Kwanaki 10 a cikin dokar daji, babu ci, babu sha, babu kwanciyar hankali, babu rayuwa mai daɗi." Hawaye suka gangaro mata, ta ɗora da faɗin cewa, "Ko a tunanina ban taɓa kawowa cewa haka za ta faru a gare mu ba, Abbas. Don Allah Abbas, kada mu yaudari kanmu cewa ba a cikin mummunan yanayi muke ba. Ban ga alfanun ci gaba da tafiyar mu ba. Muna ƙara cusa kanmu ne cikin baƙin duhu. Zai fi kyau mu koma kawai." Da sauri ya juyo tare da duban ta ce, "Mu koma ina? To idan mun koma, kin san ta ina za mu bi mu koma inda muka fito? Wataƙila mu kai kanmu ga wahala da ƙangi fiye da wadda muka sha a yanzu. Ba mu muka jawa kanmu ba, kuma mu muka so mu sha wahala ba. Kada fa ki manta akwai inda muka dosa, muke fatan mu je, inda daga nan kukanmu ya ƙare, sai dai farin ciki da walwala. Sai bayan mun cimma burinmu abin da ya isa ya dakatar da mu daga haka." Ta bi shi da kallo tare da cewa, "Duk duniya ban taɓa ganin irin ka ba, saboda yadda kake tinkarar duk abin da yake zuciyarka da ƙarfin gwiwarka ba tare da sarewa ba. Amma sai yaushe ne za mu fita daga wannan ƙangin wahalan da muke ciki? Sai yaushe ne za mu fita daga cikin duhuwa zuwa haske? Abbas, me kake tunani ne? Yaushe za mu fita, kuma ta ina?" Suka kalli juna, yana daga tsaye ya tako tare da tsugunawa a gabanta ya ce, ya ba ta amsa da cewa, "Ba da daɗewa ba, da yardan Allah, babu wata wuya ko tsanani. Babu wani wuya da tsanani da ke tabbatar da dole sai ya wuce. Matsalar mu kawai a wannan dajin da take a wannan dajin take, amma fa ki sani da zarar mun fita komai ya ƙare. Ban sani ba kuma ko kin karaya cewa a ƙangi za mu kasance har abada." Sai saurin girgiza kai ya miƙe ya taka tare da cewa, "Karayar ki na ɗaya daga cikin abin da zai rusa mu. Zai fi kyau ki sa burin soyayyar mu da alƙawarin mu a gaba da komai. Hakan ne zai sa mu yi komai cike da ƙarfin gwiwa." Ta goge hawayen da ke idanunta, kana ta juyo tare da cewa, "Ba damuwa." Ya ce, "Ko kin manta kina tare da ni, mai tsaronki kuma mai gadinki da kare ki a kowane irin rayuwa?" Murmushi ya ƙwace mata, ta ce, "In fact, you are my life, you are my life protector. I am always from." Ya yi murmushi tare da cewa, "Murmushi ne ya fi komai dacewa da fuskarki, amma ba kuka ba." Ba kai ƙarshen maganar nasa ba suka yi saurin waigawa sakamakon motsin da suka ji. Suka yi ido huɗu da mutane biyu da ke giftawa, waɗanda ke sanye da kaya irin na Fulani dattijai. Dattijo ne sai kuma budurwa da kanta ke ɗauke da ƙwaryan nono. Suka yi musu sallama gami da giftawa cikin wasiwasi. Maryama da Abbas suka kalli juna tare da juya suka bi mutanen da kallo. Ya kamata fa mu yi ma mutanen nan magana. Ganin suna neman wucewa ne Abbas yi ƙarfin halin bin bayan su kaɗan tare da cewa, "Don Allah muna tambaya idan babu damuwa." Sak mutanen suka tsaya, wadda ya baiwa Abbas damar ƙarasawa yana da faɗin, Matsala muka samu a hanya wadda ya sa muka shiga cikin dajin nan, ba mu sake haɗuwa da wani mutum ba sai ku ɗin nan. Hakan na nufin muna gab da shiga gari kenan?" Kwarai kuwa, mutumin ya bashi amsa tare da ƙarasa faɗin, "Tazarar ku da gari ba ta wuce ba ta da wani yawa, amma ina kuke son zuwa?" Abbas ya amsa da cewa, "Haɗeja muke son zuwa." Dattijo ya kaɗa kai ya ce, "Aiko Haɗeja da sauran tazara, Amma fa idan kuka shiga cikin gari nan. Game da sakin murmushi Maryama cikin farin ciki ta ce. Abbas ya gyaɗa kai tare da cewa, to mun gode sosai, amma me zai hana a sayar mana da nonon da ke kan wannan kanwar taka? Muna jin yunwa sosai. Dattijon ya bi ƙwaryan nono da kallo sannan ya ce, sai a sayar muku mana, idan kuna buƙata za a sayar. To nawa ne? Amma fa har ƙwaryar, saboda ba mu da abin zubawa. Dattijon ya sayar. Dattijon ya saurin cewar, ai idan na ce 250 ya yi. Abbas ya yi dariya ya ce, dama ai ba cewa na yi ya yi tsada ba, nufina ya yi sauƙi da yawa. Ya taka tare da cewa inda suke zaune tuntuni ya ajiye jakarsa wadda ke rataye a jikin bishiyar, ya zuge ta ya ɗauko ₦1000 tare da komowa inda suke miƙa musu. Bai amsa ba ya ce, kai ai ko ba canji. Cikin murmushi Abbas ya ce, dama ai ba ina nufin ku bani canji ba ne, ku riƙe duka na baku. Dattijon ya ce, to ai ko mun gode yaro, Allah ya saka. Abbas ya karɓi ƙwaryar nono tare da bin su da kallo suka tafi, juya ya dawo inda take zaune. Tun kafin ya zauna ta tare shi da cewa, ashe dai da gaske canjin yanayi ya zo, duhu ya fara yayewa, haske ya fara bayyana. Ya kaɗa kai gami da cewa, hasken da zai tabbatar mana da zaman mu har abada. Wani shagalin sai ma a ranar. Duk suka yi dariya. Sai bayan kamar awa ɗaya sannan suka iso cikin garin, duk da cewa karkara ce amma tana da girma da yawan jama'a sosai, domin duk inda ka gifta mutane ne ke ta harkokinsu. Ba su iya tsayawa sauraron kowa ba, suka ci gaba da tafiya kawai tamkar dama can sun san inda suka dosa. A faffaɗan hanyar da suka bi ne wata kyakkyawar mota ƙirar Fijo ta zo wucewa, suka koma gefenta ta wuce, sannan suka ci gaba da tafiya zuwa can kuma motar da ta gifta ɗin ta tsaya ta tare da dawowa da baya zuwa inda suke, ta tsaya ta zuba musu ido. Ƙofar motar ta buɗe, wani yaro ɗan ƙwalisa matashi ɗan gayu ya fito daga ciki. Suka yi wa juna kallon sani shi da Abbas. Abbas wanda ya fito daga ya tsaya yana kallon shi, wanda ya fito daga motar kuma sanda ya nuna shi da ɗan yatsa, Abbas ya gyara tsayuwa cikin murmushi tare da cewa, a Salim, dama kai ne? Ni ne mana, ya faɗi haka sanda suka tafa cikin mamaki. Salim ɗin ya bi Maryamu da kallo tare da duban Abbas ya ce, wai lafiya kuwa, me ya kawo ku nan kuma? Na ga duk kun zama wani iri kamar an tono ku daga cikin rami. Idan daga rami aka tono mu ma ai da sauƙi, kwanan mu 10 kenan muna tafiya a ƙasa, amma kai me ya kawo ka wannan ƙauyen? Abbas ya tambaye shi. Salim ya ce, na zo gaida kakannina ne, tun jiya na zo kuma sai nan da kwana 4 zan tafi, amma ku zo mu je gida ku ɗan yi fresh tukunna ku huta, in kuka wanke wuyanku sai mu yi magana. Don har yanzu tunanin zuwa inda za mu yi a haka nake, yanda ka san wasu mahaukata. Duk suka yi dariya. Abbas ya ɗan koma da baya a hankali ce, to mun samu masauki da za mu ɗan huta, zo mu je ko? Ta ɗan girgiza kai cikin raɗa yadda ta tabbatar Salim ba zai ji abin da ta ce ba, ta ce, kawai ka zo mu tafi, mu tafi, ina gudun matsalan da zai faru a nan. Abbas ba tare da ya ɗaga wani a hankalinsa ba, ba tare da kuma ya kalle ta bai ce, kar ki damu, wannan abokina ne, tun muna yarinta na san shi, kuma mun yi karatu tare, ki zo mu je kawai. Kamar tana tunanin wani abu kuma ta kaɗa kai ta ce, shikenan, tunda dai na ce maka kar mu je kaki, shikenan mu je. Suka jera tare da nufar motan. Salim ya kalli Maryama ya ce, sannu fa 'yan mata. Ta amsa da yawa tare da buɗe ƙofar mota ta shiga baya. Salim da Abbas suka shiga gidan gaba. Salim ya ce, wai ya aka yi haka ne? Kai da muka je za ka je in mun dawo? Hanyar mu za ka ji komai Salim. Yanzu dai kada ka damu, ka ja motar kawai mu tafi. Ya ja suka bar wurin. Kimanin minti 15 kacal ya ɗauke su suka iso inda Salim ɗin ya tsayar da motar suka fito aka Wuce. Duk da kasancewar gidan na da girma matuƙa kamar yadda gidan kakarsa suke, amma mutanen cikinsa ba masu yawa ba ne. Kai tsaye Abbas da Salim suka wuce ɗakin da Salim yake, yayin da Maryama aka sauke ta a ɗakin kakar Abbas ɗin. Salim da ko? Bayan wasu awanni ne kuma suna zaune su biyu, Salim na zaune a bakin madaidaicin gadon da ke ɗakin, yayin da Abbas ke kwance a ƙasa. Ajiye a gabansa kuma kwanukan abinci ne. Tunda suka zauna bakinsu bai iya yin shiru ba, sai hira suke yi daban-daban. A nan Abbas ya kwashe labarin abin da ya faru ya faɗa masa, bai rage komai ba. Salim cike da mamaki ya bi Abbas da kallo tare da cewa, gaskiya Abbas, abin naku fa da al'ajabi, sai ka ce wani shirin fim. To in banda abin su daɗi, ina ka taɓa gani an yi wa namiji auren dole? Gane min hanya dai. Abbas ya faɗi haka. Salim ya ce, kai, amma fa gaskiya kun sha wahala, kwana 10 a dokar daji. Abbas ya girgiza kai tare da faɗin cewa, kai dai bari. Ya mai da kansa ga abincin da ke gabansa. Zuwa can ya ɗago kai tare da cewa, wai kuwa ya batun wanka ne? Na ji kwanakin baya batun waƙanka, na ji kwanakin baya har da award fa ka ɗauka. Salim ya ce, ina nan ina ta aiki na, ina ta yi wannan labarin naku, na samu idea da zan yi gagarumar waƙa a kai. Abbas ya ɗago kai tare da cewa, kaga mu fa ba cewa muka yi ka yayata mu a duniya ba. Salim ya katse shi da cewa, ai wallahi sai na yi, ko don duniya ta ji wasu masoya masu abin mamaki irin ku. Ya kaɗa kai cikin zolaya ya ce, ban taɓa ganin soyayya irin wannan ba, hatta kuwa ta Romeo da Juliet da ake faɗa ban taɓa gani ya kai naku ba. Yanzu wani bala'in zaka jefa mana ko? Lallai kuwa akwai ta abin da zai faru. Kada fa ku manta kuna sauraron littafin Zafin So ne tare da ni Bin Hamza. Yanzu kuwa wani bala'in zai fara sauka musu. Ku kasance da ni dai don jin yadda za ta kasance a cikin littafin Zafin So. Abbas ya yi dariya gami da cewa, ba wani anan, kawai dai yanayi ne ya sa hakan ya faru, ba wai don hakan muka so ba. Shiru ya ɗan gudana na ɗan wani lokaci tsakaninsu. Za ku tafi yaushe kenan? Abbas ya bi shi da kallo tare da cewa, yi haƙuri mana. Ba sai ka kore mu ba ai, gobe ma tafiya za mu yi da sassafe saboda muna so mu shiga da wurwuri. Salim ya ɗan kwantar da kansa tare da cewa, ina da ma za ku bari sai kun ɗan kwana 4 sai mu tafi tare in ajiye ku, saboda ni ma zan shiga Haɗeja aikin wani album da za mu yi. Ba mu yarda ba bayan ɓata lokaci da kaddara ta sa muka yi, mu je kuma mu sake wani ɓata lokaci a nan. Gaskiya idan kuka tafi ni kuma kun min rashin mutunci wallahi, saboda Allah ya sani ba jin daɗin ƙauyen nan zan yi ba, kuma ba jin daɗin ƙauyen nan nake yi ba ne kaɗai. Don Allah ku tsaya mu tafi tare. Ya kai ƙarshen maganarsa cikin magiya. Abbas ya ce to sallamar ya ce to yanzu dai. Kafin ya ba da amsa, sallamar wacce ta shigo ne ya katse shi. ‘Yar farar budurwa ce ta durƙusa tare da ajiye ƙwaryar da ke ɗauke a hannunta, wacce ke ɗauke da damammiyar fura a cikinta. Gashi ta faɗi haka sanda ta ajiye. To ƙanwata, ina godiya mai yawa. Ta ɗan yi murmushi kawai ta juya ta fice. Abbas ya ɗago kai tare da ƙarisa zancensa da cewa, ka bari sai mun yi shawara da Maryama, ka yi addu'a Allah ya sa ta amince, in kuma ta ƙi to ni ba ni da zaɓi sai dai mu tafi kawai. Salim ya bi shi da kallo tare da cewa, kada kai ganganci mana, ya zamana sai abin da ta ce. Ya kaɗa kai kawai ce, lallai masoya abin nan naku babba ne, kuma ta fi gaban kwatance, dama ai ba tare muka zo ba, don haka idan ma ba za ku jira ba a sauka lafiya. Ya mayar da kansa ya kwanta. A basa ya dariya kawai ya mai da kansa ga ƙwaryar furar da ke gabansa.
Shiru ya gudana tsakaninsu na ɗan wani lokaci. Zuwa can Salim ya miƙe tare da cewa, "Bari na je wani wuri nan kusa, yanzu nan zan dawo." "To sai ka dawo," Abbas ya faɗi haka yayin da Salim ɗin ya yi waje. Yana fita kuwa Abbas ɗin ya bi ɗakin da kallo, zuciyarsa ta tuno masa wasu awanni da suka shuɗe, irin wahalar da suka sha a ciki. Ya kawo gauran numfashi kawai ya ajiye. Cikin ƙanƙanin lokaci suka dawo hayyacinsu, suka murmure tare da samun nutsuwa daga doguwar wahala da kuma ƙangin da suka shiga. Sakamakon kyakkyawar tarbar da suka samu a dangin. Washe gari da misalin ƙarfe 10 na safe, zaune a cikin ɗakin da Maryama take, su biyu ne suka fuskanci juna cikin nutsuwa da annishuwa suke magana. Abbas ya ce, "Kin gani, rayuwa ta yi sauyin gaggawa a gare mu. Cikin farin ciki da walwala za mu ci gaba da rayuwarmu har abada da yardar Allah. Kana ganin ƙalubalen da yake gabanmu kake wani magana? Ƙalubalen da ke gabanmu bai ƙare ba fa." Ya gyaɗa kai kawai tare da cewa, "Ina da tabbacin hakan. Ki manta da abin da ya faru a baya. Ki ɗauka yanzu ne mafarin tafiyarmu a gare mu. Idan ma ina tunanin wani ƙalubale, to sai dai in a wurin iyayenki." Maryama ta ce, "Duk duniya babu wani ƙalubale da zai kawo mana cikas, saboda kafi komai da kowa a gare ni, har uwata da ubana. Don haka ka manta da wannan abin, Abbas." Abbas ya ɗan kalle ta na wani lokaci tare da cewa, "Salim ya ce wai mu jira nan da kwana 4 zai sauke mu a can Haɗeja. Dama daga nan idan ya tashi zai fita jam, sai mu tafi tare nan da kwanaki 4." Ta ɗan girgiza kai a hankali tare da cewa, "Ni fa ba na so mu ɓata lokaci da yawa a nan, Abbas. Burina kawai na ga mun isa gida. Kada fa ka manta muna da tarin ƙalubale a gabanmu, kuma ina gudun matsala. Ni dai jikina ya bani akwai matsalan da zai faru a ƙauyen nan matuƙar ba mu tafi ba." Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Tun daga shigowar mu gidan nan a ɗan awannin nan mun muka kwashe, ya kamata ki fahimci cewa akwai aminci a cikinsa. Sannan Salim abokina ne tun muna yara, na yarda da shi sosai. Don haka ki manta da batun wani matsalan da kike tunani. Sannan kuma ban ga wani ɓata lokaci a ciki ba fa, tun da a baya ba mu san yaushe ne za mu je inda muka dosa ba, yau kuma mun sani. Ke dai mu yi addu'ar Allah ya sa shi ne mafi alkhairi a gare mu." Ta ɗan jinjina kai tare da cewa, "To amin, my everything, Allah ya kai mu." Ya amsa da amin tare da tura mata jakar da ke gabansa ya ce, "Ga wannan ki ajiye." "Ina tsoro fa ni kan, gaskiya ba zan ajiye ba." Abbas ya ce, "To tsoron me? To fitowa za su yi da daddare su cinye ki? Kawai dai na baki ne saboda na ga ɗakin yana da security ba kamar idda muke ba. Ga lokoki da dama ba adadi, sai inda kika zaɓa za ki ajiye." Maryama ta ja jakar da ya ajiye mata tare da cewa, "To." Abbas ya miƙe tare da cewa, "Ya kamata ki tafi. Mu ɗan je waje ko mu zaga karkara. Mu je mu ɗan buɗe ido." "Haba, buɗe ido kuma Abbas, wani buɗe ido a nan ƙauyen bayan wanda muka yi a daji har na tsawon kwanaki da yawa?" Suka yi dariya. Abbas ya miƙe tare da cewa, "Ai wannan a daji muka yi, wannan kuma daban ne. Na dajin ma kuma wahala kawai muka sha." Tare suka fito. Salim na ganin su yayi alamar jinjina daga inda yake zaune riƙe da biro da takarda a hannunsa. "To ina zuwa haka kuma masoya?" Abbas ya ɗan juyo. "Za mu je tattaki ne, sai mun dawo." Salim ya kau da kai tare da cewa, "Ka ji wai tattaki? To ina ma kuka sani a garin da za ku je tattaki? Ku bari dai na zo na raka ku cikin gari." "Kai Abbas, ba zai yiwu ba," cewar Abbas. "Mu kaɗai za mu tafi, ba sai ka mana rakiya ba." Salim ya ce, "Ai kuwa ni ba ruwana idan kuka ɓata. Kuma ni ba faɗa nake muku ba, abu ne ma mai wuya mu ɓata a garin nan saboda gidaje da layukan karkara duk iri ɗaya ne." "To sai ka sani za ka iya bambancewa ai wataƙila." Dattijuwar da take zaune ta harari Salim ta ce, "Mara mutunci. To ba za su je da kai ba, a garin nan ba wanda zai ɓata.
In ma kun rasa hanya za ku gane in kuka ƙwala ihu za mu jiyo duk inda kuke. Ta faɗi haka sanda ta dubi Abbas, duk suka yi dariya. Abbas ya ce, ƙwarai ko haka za a yi, kaka. Suka nufi waje, idan Salim na kan Maryama har suka fice kamar mai nazarin wani abu game da ita. Sannan ya juyo gare ta ya ce, to, kaka, ai in ihu dubu zai yi a wannan yanayin, kunnen naki ba zai taɓa jiyowa ba. Suka sake ƙyalƙyalewa da dariya, tafiya suka yi ba su tsaya ba har sai da suka iske wani ɗan ƙaramin kogi da ke gefen ƙauyen mai matuƙar kyau da daɗin zama. Suka zauna a nan suka shiga hira irin ta fitattu kuma hamshaƙai sanannun masoya cike da nishaɗi da walwala. Tamkar a duniya ba su taɓa cin karo da matsala ba. Soyayya kenan, soyayya ruwan zuma, soyayya ruwan guba, ruwan maɗaci. Allah sarki. Allah ka kare mu da cin amana. Bin Hamza ke muku fatan alkhairi, ku kasance da ni don jin yadda wannan labari zai kasance na zafin so. Abbas ya bi rafin ruwan rafin da kallo, zaune suke bakinsa ta zira kafansa ya ce, ina son zama a irin wannan wajen. Ga ruwa mai kyau yana gudana a gabana, sannan ga iska mai daɗi tana kaɗawa a wajen da ya dace. Ga zaman kaɗaici musamman ga masoyan da suka yarda da junansu, wadda suka sadaukar da komai nasu da rayuwarsu akan soyayyarsu. Ya juyo ya dube ta sanda ta ce, ni kuma kaga kyawun kogin nan ko kuma daɗin iskan da yake kaɗa wannan? Duk ba su suke burge ni ba. Abin da kawai yake burge ni shine gani ga jigon rayuwata yana kallo na ina kallonsa. Suka haɗa ido gami da yin murmushi, haka dai suka ci gaba da hira cikin walwala har zuwa sanda suka tashi suka dawo zuwa gida. Suna dawowa kuma ya wuce zuwa ɗakin, ita ma ta wuce zuwa ɗakin da take. Zaune tarar da Salim da biro da takarda kamar dai yadda ya bar shi yana rubutu da farko. Mafi yawancin lokuta a haka yake. A hankali yake rubutu yayin da yake tsayawa ya yi nazari a wasu lokuta. Kansa na ƙasa ya amsa sallamar Salim, sallamar ɗin tare da cewa, Laila da Majanu, sai yanzu kuka dawo ne? Abbas ya ɗan bi shi da kallo tare da cewa, kana son zolayar mu da yawa. Ka ce Romeo da Juliet, yau kuma ka ce Laila da Majanu. Salim ya saurin katse shi da cewa, gobe kuma sai in ce Abbas da Maryama saboda ku ne kat. Idan aka haɗa ku da wasu ma ai rage muku matsayi a kai, saboda soyayya ce daga an gan ku to an tashi. Abbas ya harare shi kawai tare da zama a kujerar da ke dab da shi ya ce, to me kuma ake rubutawa? Salim ya ce, waƙa mana. Ina da abin da ya fi waƙa ne? Waƙar ku ce, saboda ina so na buga muku waƙa mai zafi. Kafin mu rabu, wannan shine tawa gudumawar ga soyayya mafi mamaki da na taɓa gani a rayuwata ta zahiri. Abbas ya ce, tabbi, to da kyau, kuma fa mu ma mun gode, amma ƙauyen nan ya bani haushi. Saboda me? Salim ya saurin tambaya. Abbas ya ce, kaga dai mun fi awa 3 da fita, amma mai siyar da fiyo wata da jus guda ɗaya na gani, sannan kuma ban ga restaurant ko ɗaya ba. Kai ko masu balangu da tsire ma ni wannan ban gani ba. Salim ya ce, to kai banda abinka a ina za ka samu restaurant a nan? Ƙauye ne fa, ba birni ba, ba kuma birnin Dabo ba inda ka baro. Abbas ya girgiza kai tare da cewa, ai na je ƙauyuka da yawa amma ba haka suke ba. Gaskiya Salim, ƙauyen nan bai yi ba. Salim ya mayar da kansa tare da cewa, da dai kun shiga cikin tashar motoci, nan ne ma za ku ga abubuwa da dama. Abbas ya ce, to ai ba mu san ma ina tashin yake ba, bare har ma mu ga wani abin yabawa ko kuma nishaɗi. Salim ya ɗago kai tare da cewa, amma akwai tasha a dajin da kuka baro ai ko?
Abbas ya kai da kai tare da sake duban su, suka kyalkyale da dariya. Ya kosa da 'yan awannin nan da zaman su a ƙauyen nan. Abbas ya bi shi da kallo kawai, har yanzu fuskansa akwai alamun dariya. Zuwa can Salim ya ce, "Ai kuwa akwai dandali na nishaɗi da ake yi da yamma, amma fa sai ɗan dare ya yi. Inda samari da 'yan mata ke haɗuwa a tashi wajen, dole ma ya ka yaba da shi. Na san dole daga nan za ka fara fara'a, za ka yi sha'awar ƙauyen nan." Abbas ya girgiza kai tare da cewa, "Haba malam, to me ma zai burge ni a wannan wuri? Waƙan gargajiya ko kiɗan kalangu? To fa na daɗe da jin irin wayannan. Kuma ma ni da nake jin waƙoƙin zamani da kaɗe-kaɗe na zamani, su ma na ƙosa da su, ba su burge ni. ‘Yan mata ne ban gani ba ko me? Na gan su iri-iri, kala kala-kala, ba su burge ni. Ka san fa ba zai yiwu ba saboda ina da Maryama." Salim ya ɗan bi shi da kallo tare da cewa, "Ai fa na manta da kai sai da ka tunatar da ni, amma fa dai ya kamata mu je wajen nan, domin ko ba komai za ka yi nishaɗi. Idan dai ba shi ba, to babu wani waje mai nishaɗi a nan garin." Abbas ya dariya tare da cewa, "Shikenan, za mu je idan sarauniyar ta amince." Salim ya ɗago kai da sauri ya dube shi, ya taɓe baki, ya mayar da kansa ga abin da yake yi. Bayan tsawon wasu awanni, lokacin da dare ya yi, su ukun ne suka fito suka nufi dandalin. Suna shiga motar Salim kuma a tsaye can suka nufa. Maryama na zaune a baya yayin da Abbas da Salim suke zaune a gaba. Salim da yake tukin motar suna hira da Abbas. Maryama da take zaune a baya ta daɗe da lura da cewa Salim ita kawai yake kallo ta miro, domin duk sanda ta kalli miro sai ta ga sun haɗa ido. Tun tana ɗauke kai har ma sai ta fara tsarguwa da kanta. Abin da ta lura da shi shine duk sanda suka haɗa ido ta zo kallo, irin kallon da yake mata kenan. Amma me dalili? Amsar da ta kasa ba wa kanta kenan. Zuwa can dai ta daidaici sanda suka haɗa ido, ta galla masa wani harara a fusace mai nuni da alamar tambayar, "Kallon me kake mini?" Maimakon ya ɓata rai, sai gani ta yayi wani irin murmushi gami da gyara kyakkyawan gilashi kuma faffaɗan da ke idonsa. Shi kuwa Abbas bai ma fahimci abin da ke faruwa ba, bai lura ba. Haka dai suka ƙariso wani waje ne mai kama da fili da ke da girma sosai, wadda ya sa ya kwashe dubban mutane da ke cikinsa. Haka sosai kamar rana ne saboda hasken da ke wurin. ‘Yan kallo na zagaye da wurin, wasu kujeru na nan a tsatsaye suna samar da da'ira a wurin. A tsakiyar filin kuma a nan ake gudanar da wasanni kala-kala na nishaɗi da barkwanci. Lokaci zuwa lokaci kuma akan kaure da kiɗan kalangu, 'yan mata su shigo su yi ta tiƙa rawa. A hankali su Abbas suka ƙariso wajen. Abbas da Maryama suka tsaya daga baya-baya. Salim ya ce, "Ku zo mu ƙarasa ciki mana." Abbas ya yi saurin girgiza kai tare da cewa, "Babu inda za mu ƙarasa, nan ma ya yi mana ko?" Ya juya sanda ya dubi Maryama, ta gyaɗa kai cikin nuni da ƙarfafa zancen nasa, hakan ya yi. Salim ya taɓe baki tare da cewa, "To ni dai ina gaba-gaba." Ya taka tare da wucewa. Tunda suka tsaya, hankalin Maryama a waje ɗaya ta tsayar da shi. Ta ɗan yi dariya na wasu lokuta saboda yadda abin ya burge ta. Bayan kamar minti 30, Abbas tuni ya gaji da wannan wurin, saboda shi ko kaɗan bai ga wani abin da ya burge shi a wurin ba. Saɓanin Maryama da take ta ƙyalƙyala dariya. "Ni fa bacci nake ji gaskiya." Ya faɗi haka ba tare da ya dube ta ba. Ta ce, "Ayya, kaga kuma ina jin daɗin kallon wannan wasan. Amma mu tafi kenan?" A'a, ya saurin ba ta amsa. Ya faɗaɗa fuskarsa, ya juyo kana ya kalle ta, ya gyaɗa kai tare da cewa, "Mu tafi kawai." Kafin su yi wani yunƙuri, Salim ya wuce zuwa motar, yayin da ita kuma ta gyara tsayuwa, idan tana kan harabar wurin. To fa, yanzu za a fara wasan, ku biyo ni ciki don jin yadda za ta kasance tsakanin Tsakanin Maryama da Abbas da kuma Salim. Ku ɗauke su matsayin 'yan wasan. Mu je zuwa. To, cikin walwala da nishaɗi ta ci gaba da kallon wasan tana murmushi ƙarara a fuskarta, yayin da a wasu lokuta takan ɗaga ido ta dubi mutanen wurin da kallo, sannan ta mayar da kanta zuwa wurin. A ɗaga kan da take kawai sai suka haɗa ido da Salim, ya saka mata wani murmushi kuma ta yi saurin haɗa rai tare da kau da kai. Yana daga inda yake ya zarce da murmushi, ya juyar da kansa shi ma zuwa can, ya kuma miƙewa daga inda yake, ya tako a hankali ya zo wurin da take, ya tsaya a gefenta kamar ba zai ce komai ba, sai zuwa can kuma ya ce, "Na ga kina ta walwala da nishaɗi, da alama dai wasannin sun yi miki daɗi ko?" Kamar ba da ita yake ba ta ci gaba da kallo inda take kallo, a hankali ta ɗan gyaɗa kai kawai. Salim ya bi ta da kallo tare da cewa, "A labarin da Abbas ya bani bai nuna cewa ke bebiya ba ce, amma kuma ban taɓa ji kin yi min magana ba, me yasa?" Har yanzu bata kalle shi ba ta ce, "Ina magana, lokaci ne bai yi ba. Idan lokacin da ya dace da kuma wanda ya dace zan yi magana." "Saboda hakan shine ya fi dacewa ko?" Ya tambaye ta tare da cewa, Ta amsa masa, "Hakan ya fi dacewa, yana da kyau, amma fa ina ganin ya kamata na kasance ɗaya daga cikin waɗanda ya kamata ki wa magana, ko don alaƙar mu da Abbas ɗinki. Ke ko ba don wannan ba ma, ko don taimakon da na yi muku, ai ya isa na yi daraja a idonki." Sai saurin girgiza masa kai tare da cewa, "Ba za ka taɓa yin daraja a idona ba, me yasa?" Ya tambaye ta. Idonsa na kanta. Da sauri, "Ya kamata ka san abin da yake damunka. Abu na farko, kaga gori kenan kai don ka taimake mu. Su kuma mutanen ƙwarai ba su gori akan alherin da suka yi." Cikin yanayi mai kama da takama ta ce, "In dai dan ni kake mana abin da kake yi, to ka bari kawai, ba mu buƙata. Kuma ko baka daina ba, idan har ka ci gaba da yin abubuwan da kake wadda ban yarda da su ba, to za mu tafi gobe, saboda ni ban ga dalilin da ya sa ma za mu yarda da kai ba." Ya gyara tsayuwa tare da cewa, "Babu kawai. Ina kallon wata halitta ne da ta yi ƙololuwa a fagen daraja da martaba, amma fa ba tare da ita halittan ta sani ba. Ina kallon wata halitta da ta mallaki komai a hannunta amma ba ta gane ba. Sannan kuma haka zalika ina kallon wata halitta da Allah ya faɗaɗa mata tare da yalwata mata da inganta mata, amma ita kuwa ta ƙuntata wa kanta." Cikin mamaki da rashin fahimta fuskar ta ya nuna ƙarar ta canja. Salim ya ci gaba da cewa, "Kina da daraja da martaba a fuskarki, kina da ƙwarjini da kyawu, zubi da tsari da kuma komai. Za ki firgita mutane miliyoyi, amma fa kin bari wahalhalun rayuwa suna ta firgita ki. Sannan kin mallaki komai a rayuwa, kin mallaki komai a hannunki, tunda kina da zunzurutun kyau. Ban gama mai kama da ke ba a irin wannan ƙarnin. Ga kuma zaƙin murya tamkar sarewa, amma duk kin bari za su tafi a banza ga za su tafi a banza ga mutum ɗaya kawai, maimakon miliyoyin al'umma su amfana da ke. Allah ya yi duniya da faɗi, shi yasa ba ta wahalar da masu yawo ko kuma wayo. Kina da damar ki da yawa, amma duk kin watsar, kin ɗauki soyayya kawai kina ta yi mata bauta, wadda a ƙarshe za ta tashi ta barki a banza. Saboda ni mawaƙi ne, na san tarihin soyayya da yawa da kuma yadda ƙarshen ta yake kasancewa." Ya kawo goron numfashi ya ce yana dubanta, "Ko kin san cewa da za ki shiga harkan waƙa da harkan fim a yadda kike da zazzaƙan murya, to lallai a cikin mawaƙan duniya da kin yi fice, kin haye sauran duk sauran mawaƙan duniya. Da za ki tara kuɗi mara misali a duniyan nan, Za ki samu alfarma da martaba mai yawa. Ke ba ma ke ba, duk wadda ke tare da ke. Ba ma kuma a harkan waƙa ba, a ce a harkan fim ma, idan za ki amince zan shigar da ke. Idan za ki shiga da wannan kyakkyawan fuskan taki, na tabbata a cikin wata ɗaya kacal sai kin zama duk fim ɗin da za a yi in babu ke to ba zai yi kasuwa ba. Cikin mamaki da al'ajabi game da girgiza kai ta juyo a karon farko tun tsayuwarsa. Suka haɗa ido ya gyaɗa kai. Lokacin da ya gyaɗa kai cikin ƙarfafa zancen nan nasa, ya ɗan ja da baya tare da cewa, ya nuna ta da yatsa, kada ki nitse, kada kuma ki rintse idanuwanki, kada kuma ki matse rayuwarki, ki takure ta a waje ɗaya. Kuma fa kada ki yi wa kanki abu mara amfani. Ki faɗaɗa, ki yalwata, ki buɗe rayuwarki, sannan ki buɗe idonki, akwai damarki a hannunki da dama. Kada ki bari su kubce miki. Ya gyara glass ɗin da ke idon sai ya juya ya bar wurin. Ta bi shi da kallo, har yanzu idanunta a waje suke, tana nazarin maganganunsa da ya faɗa da fahimtar inda ya dosa kai tsaye. Bakinta na motsi kamar mai son cewa wani abu, amma bisa dole ta danne abin da ta san yana ta bi inda yake da kallo tare da mayar da kanta ga inda jama'ar suke. Sai da ta ji gaba ɗaya gaba ɗaya kallon da ake a wurin ranta ya ɓaci, duk ba ta sha'awar komai. Dole ta ja da baya ta bar wurin. Kai tsaye mota ta nufa ta zauna, ta dube ta buɗe tare da shiga ta zauna. Ke ma kin ƙosa kenan? Abbas ya tambaye ta tun kafin ta zauna. Na gaji, bacci nake ji nema, amma wasannin nasu akwai nishaɗi sosai, har na ji kamar mu ci gaba da rayuwarmu a nan kawai. Ya saurin katse ta tare da cewa, haba, Allah ya kiyaye, wannan ƙauyen da shi da daji ai marabar su kaɗan ce. Mu da muke burin mu rayu a wani wuri mai kyau, ni'ima da za mu rayu cikin walwala. Ki daina yi mana irin wannan abin mana. Ayya, sorry fa. Ni kuke ta jira ko? Ya katse haka, ya faɗi haka sanda ya zauna tare da tashin motar da sauri. Abbas ya ce, ba mu wani daɗewa da jiran naka ba ai, shi yasa ba mu fita mun koro ka ba. Ya yi dariya kawai sanda ya dubi fuskar Maryama ta Miro tare da taka motar ya bar wurin. Da yake dare ne, suna isa gidan kai tsaye rabuwa suka yi. Salim ya fara wucewa zuwa ɗaki a daidai sanda Abbas da Maryama suka dubi juna, ya dakata tare da cewa, na ga kina ta wani irin kallo, akwai wani abu ne? Ta girgiza kai a hankali tare da cewa, a'a. To me yasa kika shiga yanayi na damuwa a lokaci guda? Ya sake tambayar ta. Ta ce, nakan ji babu daɗi a duk sanda za mu rabu da kai, ko da na minti ɗaya ne, bare kuma na wasu awanni. Ya ɗan kau da kai tare da murmushin da bai kai zuci ba, tare da cewa, shaƙuwa kenan. Ita ke sa a ji zafi sanda za a rabu, na san kuma na fi ki jin zafin hakan, na fi ki haƙuri ne dai kawai. Ta ɗan taɓe baki tare da cewa, ka ji shi fa. Wai ya fi ni haƙuri, damuwa kam sai ka ce ya ji ka ji abin da nake ji. Na ji mana. Ya faɗi haka sanda ya taka tare da juyawa ya ce, ko kin manta zuciyarmu guda ce, don haka duk abin da kike ji ni ma ina jin shi. Ka ji fa soyayya na gaskiya. Allah Ubangiji ka haɗa mu da masoyanmu na gaskiya. Sai da safe ko? Ya faɗi haka ta gyaɗa kai tare da cewa, Allah ya tashe mu lafiya, my everything. Bata bar wajen ba har sai da ya shige ɗaki ta murmushi mai cike da soyayya ta wuce ita ma. Sai a lokacin da ta zo bacci ne maganganun Salim suka fara dawo mata sabbi a kunninta. A hankali kwakwalwanta ta fara tariyo mata kalaman da tana nazarin su bayan da ta yi nazarin su ɗaya bayan ɗaya. To me yake nufi ne wannan kam? Yana nufin na rabu da Abbas na bishi ya ɗora ni a hanyar waƙa da kuma fim, ko kuma wata harka ta shahara don in yi suna kuma na tara dukiya? Lallai mahaukaci ne. Ta yi saurin katse wannan banzan tunani. A haka ta yi juyi, kalaman suna ta mata yawo a zuciyarta. Ta yi ta yi iya ƙoƙarinta don ta samu ta yi bacci ta manta da su, ta kasa. Ta miƙe ta je ta ɗauro alwala ta dawo. Ba da jimawa ba ta hau duma ta fara salloli. Abbas na kwance a kan shimfiɗa, duk da cewa ba yanayin zafi ba ne, amma sai gumi kawai yake haɗawa, sai motsi yake yana shure-shure tamkar mai yin faɗa da wani abu.
Hakan kuma yana da nasaba da mafarkin da yake shine ya gan shi a tsakiyar wani ƙungurumin daji, babu gaba babu baya, bai taɓa ganin irinsa ba. Tare suke shi da Maryamansa, hanya ta kulle musu, sun rasa gane gabas da yamma, kudu da arewa, suna neman mafita ido rufe ta yadda za su yi su fita daga cikin wannan ƙangin daji da suke ciki. Kwatsam ba su ankare ba sai ga wani manyunwacin zaki mafaɗaci ya biyo su da azababben gudu, wadda ya sa dole suka juya suna gudun ceton ransu. Kasancewar gudun nasu da na zakin ba zai zo ɗaya ba, nan da nan ya cin musu, amma bisa mamaki maimakon ya musu wani abu sai ya far musu duka. Yana zuwa kuwa sai ya sukuci Maryama ita kaɗai, duk da tana riƙe da hannun Abbas, amma sai da ya awon gaba da ita sakan, sannan kuma ya daina ganin su ba tare da ya iya rufa musu baya ba. Ya ɗora hannu a kai ya ratsa ihu. Daidai lokacin ne ya farka a firgice, idonsa na buɗewa ya bi inda yake da kallo. Wani daɗi ya ji sanda ya tabbatar mafarki ne. Ya tashi zaune tare da sake bin ɗakin da kallo. Abin da ya gani a mafarkin nan kwakwalwarsa ta sake dawo masa da shi sabo. Maryama, ya furta sunan nan nata a hankali tare da juyar da kansa daga inda yake ya kalli Salim. Jin kaɗan ya tabbatar da nutsuwa ta yi nisa daga gare shi, zumbur ya miƙe ya fice daga cikin ɗakin, kai tsaye ɗakin da take ya nufa ba tare da tsoron komai ba, kuma ya shiga ɗakin. A hankali ya buɗe ƙofar ɗakin tare da saurin canza yanayin tafiyarsa a yanayin fiskar da kuma yanayin fiskarsa. Suna haɗa ido da ita tana zaune bisa dadduma. Tun kafin ya ƙarisa ya jingina da jikin bangon tare da tsugunnawa ya yi ajiyar zuciya. Abbas, lafiya da tsakar daren na haka? Ta yi saurin tambayarsa cikin mamaki. Ya kawo gauron numfashi tare da cewa, wallahi wani mummunan mafarki ne mai ban tsoro, shi yasa na rikice na kasa samun nutsuwa har sai da na zo na ganki sannan hankali na ya kwanta. Mafarki kuma? Ta sake tambayarsa a hankali. Mafarki ne, wani zaki ya biyo mu zai hallaka mu, muna ta gudu ni da ke iya ƙarfin mu, daga ƙarshe dai zakin ya ƙwace ki daga hannuna ya gudu, kuma na neme ki na rasa, kuma tabbas halaka ki zai yi. A nan ne fa na farka a mafarkin, na shiga ruɗu da tashin hankali, shi yasa da na zo don na ganki. Ta ɗan yi murmushi tare da cewa, to me na ruɗewa haka, bayan kuma ka san cewa mafarki ƙarya ne? Sau da yawa idan ne mafarki akan yana zama gaskiya, don haka ba ƙarya ba ne wannan. Ƙarya ne mana, tun da dai gashi ka gani sumul, ba a hannun zakin ka tarar da ni ba kamar yadda ka gani a mafarki. Ta ɗan yi dariya tare da cewa, to ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai same ni sai abin da ya zamo daga cikin lissafin littafin ƙaddarata. Kuma insha Allahu wannan ba zai kasance daga littafin ƙaddarata ba. Wannan ba zai zama gaske ba. To Allah ya sa. Ya faɗi haka sanda ya miƙe tare da cewa, lallai ke baiwar Allah ce ta ƙware, tun da gashi sanda kowa yake ta bacci ke kuma sallah kike kina zikiri da tasbihi ga Ubangiji. Maryamu ke kam ta daban ce. Ta gyaɗa kai tare da cewa, kai ma bai kamata ka koma kai bacci ba, tun da dai ka yi irin wannan mummunan mafarkin, gara ka tsaya a daren nan da yin ibada don mu haɗu a lokacin da ya kamata mu yi addu'a. Addu'ar kore duk wata fitina da ta tinƙaro mu a yanzu ko kuma a nan gaba. Ya gyaɗa kai tare da cewa, insha Allahu ya sahibata sayyadata. Suka yi dariya tare da juyawa a hankali ya fice. Tsaye yake misalin ƙarfe 10 na safe a tsakiyar ɗakin yana kaiwa da komowa a hankali cikin tunani da nazari. Kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa akwai abin da ya tinƙaro sa ko kuma akwai abin da suka rasa. Salim kam sai ya kai bangon ƙarshe zuwa ɗaya bangon ya sake juyawa, haka yake ta yi na tsawon lokaci sanda mahaifinsa ya nemi ya zo ƙauye ya gaida kakanninsa, da ƙyar ya taho, bai sani ba ashe babban rabo ne ke kiransa na yin tozali da ita. Na daɗe ina harkar waƙa, na samu ɗaukaka da dama, na yi suna, na samu nasarori da yawa. Matsala guda ɗaya ce dal take damuna, an daɗe ana yi mini gori akan mawaƙa mata da ke tare da ni, na tabbatar muryarsu ba daɗi ke gare su ba. Yau kuma na ji muryar da ta gama haɗuwa ko ina, wadda ko a Hindu babu mai irinta.
Ga fiskan da ba za a haɗa shi da komai ba, matakin farko ne wannan. Amma hakan ka iya biyo baya kuwa? Amma ta ina zan ɓullo mata ne na yi ɗauka ɗaya? Kuma ya zan yi saboda akwai shingen ƙarfe tsakanina da ita wajen cikar burina? To yaya zan yi ne? Zancen zuci da Salim fa yake yi kenan. Gami da jero wa kansa tambayoyi daban-daban na neman mafita da yake yi, zuwa can ya ɗago kansa tare da cewa a fili, wani lokaci akan yi yaudara don cika buri, ko kuma a ƙulla makirci, ko kuma a yi faɗa, kai har yaƙi ana iya yi don cikar buri. Sai dai fa wannan karon ƙwace za a yi, zan ƙwace. Zan yi ƙwace kuma ƙwacen da kai bata fi ƙarfinka ba, ba kamar kadara ba ce, ba kuma kaman abu ne a hannun ƙaramin mutum ba irinka wadda zai mallake shi gaɗai. Ya yi murmushin ƙeta ya juya ya bar ɗakin zuwa inda suke zaune a tsakar faffaɗan gidan suna hira da sauran 'yan gidan saboda yadda suka fara sabawa da su. A fakaice inda yake nufa ba tare da ya nuna wata manufarsa ba. Yanzu kenan fa za a fara wasan a wannan ɗan ƙauyen. Lallai kuwa. To, mai nasara dai zai yi nasararsa. Ni bin Hamza ke muku fatan alkhairi. Ku kasance da ni don jin yadda labarin zai kasance cikin labarin Zafin So. Yana isa ya tsaya cak tare da sajewa da yanayin wurin, ya ci gaba da mannuwa da bangon, yayin da Abbas da sauran mutanen da ke zaune a wurare mabambanta zuwa can. Salim ba tare da ya dubi Maryama ba, a hankali yadda babu mai jin sa ya ce, na baki dama fa ki tunani akan ci gaba da kuma sauyin da nake son na ɗora ki a kai. Da fatan kina tunani da kyau kuma yadda ya kamata. Ba tare da ta ba shi amsa ba ya kau da kai. Suka ci gaba da hirar da suke yi tamkar bai faɗi komai ba. Ita kuwa bin shi kawai ta yi da kallo ta juyar da kai, sai bayan aƙalla kamar minti 10 sannan ya ƙara mata magana ta sigar da ya mata ɗazu da cewa, ina miki magana akan abin da ya shafi komai muhimmanci rayuwa a yanzu, amma kin yi shiru. A fakaice ita ma ta ce da shi, kana magana ne fa da makauniyar zuciyar da ta nisa a soyayya, da ita kake magana. Hakan ya sa ta makance ta kuma kurmance, ba ta jinka kuma ba ta ganinka. Ba zai taɓa samuwa ba hakan har abada. Daɗinta ɗaya ne kawai, ita wannan zuciya babu yaudara da cin amana a cikinta. Kai asha, tur da irin wannan zuciya, tur da zuciya irin taka mai cike da cin amana. Ya ɗan yi murmushi kawai ya kau da kai, shi ma cike da basarwa saboda baya son kowa ya fahimci yake yi da ita. Sai zuwa can ya ce, soyayya, soyayya, zancen banza. Duk zancen ku kenan soyayya iri ɗaya, amma kin sani soyayya ɗaya take da shiririta ko? Saboda duk wanda ya riƙe ta a matsayin tana da dahir, to wallahi zai sha baƙar wahala a rayuwa. Yayi sauri zuwa can ya ƙarisa da cewa, ki yi ƙoƙari ki saki wahala da ƙangin rayuwa da bauta. Zaɓi na gari a yanzu, ki gaggauta tun kafin lokaci ya ƙure miki, ko ki yarda. Ya rage naki. Ya taɓe baki sanda ya wuce, ta bi shi da kallo kawai idanunta a waje. Ba kaɗan ba maganganun nan nasa suka sa ta cikin nazari matuƙa, domin a wasu lokutan idan ta yi nazarin yadda suke tafiyar da rayuwarsu za ta tambayi kanta, shin wai ina za su je ne? Me madogaransu a wannan tafiya, a wannan rayuwar duka? Abu ne mawuyaci iyayenta su yadda da Abbas. To ya za su yi? Za su rayu su biyu ne kaɗai? A wace duniyar kuma za su rayu in su biyun ne? Tambayoyin da take yawan yi wa kanta kenan.
A koda yaushe Salim ya yi amfani da lokaci mabambanta, wuri-wuri, jefa-jefa, kalamai masu cike da nazari da kuma hikima ya ta jefo mata cikin ra'ayinta, duk haɗuwa irin kalaman da yake faɗa mata daban-daban, yayin da ranakun tafiyarsu take ta ƙara raguwa. Yayin da ya rage saura kwana ɗaya ranar tafiyarsu kamar yadda suka shirya, misalin ƙarfe 5 na yamma, tana zaune a kujera a bakin ɗakin da take, saboda a lokacin Salim da Abbas sun fita sai ita kaɗai. Kamar daga sama ta ji an ce mata, "Tunanin me kike yi?" Da sauri ta ɗago kai ta haɗa ido da Salim. Ta kau da kai tare da jan dogon tsaki. Ya ɗan yi dariya tare da cewa, "A fili kina nuna cewa kina jin haushi na, amma fa a zahirin sa na san ba haka bane. Kallo ɗaya na yi miki na san baki cancanci zama a cikin wannan wahala da ƙangin ba, shi yasa na zo miki da mafita. Ki riƙe mafitar nan idan kin amince." Cewar ta, "Ka riƙe mafitar ka, bana buƙata, ban ce maka ina so ba." Ta faɗi haka sanda ta katse shi. Ya ce, "Taimako bai zama dole ba, taimakon ma kuma sai an nema. Akan yi shi ne ga mutumin da ya dace a sanda kuma ya dace, kuma ana taimako ne ga wadda yake buƙatar taimakon. Sanda na ji labarin ku ke na fara tausayawa. Shekarun rayuwarki sun tafi ba tare da kin nisa da iyayenki ba, sai yanzu za ki haɗu da su, maimakon ki je musu da wani abin kirki sai kuma ki je musu da soyayya. Na tabbatar ba lallai su yi maraba da ku ba. Ke ma za ki yarda ki guji iyayenki kenan a kansa? Idan kika yi haka kuwa, to ina za ku je kuma wajen wa? Idan kika zaɓi iyayenki a kansa ido da ido, to da wani ido za ki kalle shi ki ce masa kin rabu da shi? Abin da zai fi miki kyau shine ku rabu tun a nan, ki samar wa rayuwarki canji da ci gaba. Yadda kike a cikin ‘yan uwanki, duniya za ta yi alfahari da ke." Ta bi shi da kallo cikin yanayi mai kama da sanyin jiki wadda ya ba shi damar gyaɗa kai tare da cewa, "Yes, shine irin tunanin da nake so ki, saboda gobe ne ƙarshen komai. Ki zaɓa wa rayuwarki kyakkyawan yanayi tun kafin lokaci ya ƙure miki, kuma nadama ta kuɓuce miki." Ya juya ya wuce kai tsaye, idan tana kansa har sanda ya shige a hankali, kuma ta dawo da su tare da faɗawa zurfaffen tunani wadda har ya sa bata ji shigowar Abbas ba, tare da tsayawa ya yi a kanta. "Maryama," ya kira sunanta ya kai sau uku bata san yana yi ba. Ya ƙara tasowa har kusa da ita ya yi, har sai da ya dafa kafaɗar ta ya kira ta da ƙarfi, ta firgita ta dawo hayyacinta tare da binsa da kallo. "Lafiya kuwa?" Abbas ya saurin tambaya. Ta girgiza kai tare da cewa, "Ba komai." "Ba haka na san ki ba Maryama, kin canza matuƙa. Ki faɗa min me ke faruwa." Ta yi murmushi wadda ta ƙaƙalo shi da ƙyar, nan ma iya bakinta, ta ce, "Na faɗa maka babu komai. Kana zargin zuciyata za ta bar ni ne maka ƙarya ne? Kawai na shiga tunanin wasu abubuwa da suka faru da mu a baya ne." Ya katse ta da cewa, "Ki daina tunanin wahalhalun baya, zai fi kyau ki kalli daɗin da za mu sha nan gaba, saboda sai mutum ya buɗe ta ya shiga. Ki manta da baya." Ta gyaɗa kai tare da gyara zama. "Hakan ne fa, my everything. To ki ɗan saki fuskan ki ke murmushi na ga." Suka ɗan kalli juna lokaci guda kuma suka yi dariya. Abbas ya ce, "Wannan ɗan rainin wayon yana ciki ko? Gudowa ya bar ni, na yi ta neman sa na rasa." Ya taka ta bi shi da kallo wadda ya sa ta dakatar tare da dawowa kaɗan. Shi ma ya dawo ce, "Akwai wani abu ne?" Ta girgiza kai kawai. Ya ce, "Kin tabbata babu matsala?" Ta ƙara gyaɗa masa kai. Ya kalle ta kawai ya juya, alamun shi ma bai yarda da abin da ta ce ba. Yana shigewa, ɗan sauran murmushin da ya rage a fuskanta ya kauce, ta koma yanayin ruɗanin da ta shiga. Misalin ƙarfe 7 na dare a wannan ranar, Abbas na kishingiɗe a gadon da ke ɗakin, yayin da Salim ke zaune a ƙasa, hannunsa riƙe da biro da takarda yana rubutu.
Lallai kuwa Salim mawaƙi, yau kuma wace waƙar ake rubutawa? Abbas ya tambaye shi. Salim ya girgiza kai tare da cewa, babu, yau ba waƙa nake rubutawa ba. Ina rubuta wani target ne da zai taimake ni wajen cikar burin rayuwata. Ah, wannan wani irin target ne kuwa? Abbas ya tambaya. Nazari da tunani, don haka duk wani mawaƙi tunaninsa mai kyau ne. Salim ya ɗan gyaɗa kai tare da cewa, haka ne kam. Ya ce, to mun gode da wannan yabo. Ya mai da kansa a zuciyarsa ya ce, ciki har da tunanin ƙwace ƙadararka da ke hannunka baka sani ba. Jin kaɗan Abbas ya ce, da fatan dai ka shirya saboda gobe ne fa tafiyarmu, kuma da wuri nake so mu tafi. Salim kamsa na ƙasa ya ce, ni fa na ji daɗin ƙauyen nan, kamata ya yi ka bari mu ƙara ko da kwana 2 ne. Abbas ya saurin cewa, a'a wallahi ƙarya kake yi malam. Banda ɓata mana lokaci da kai bai ishe ka ba sai ka ƙara da wani. Salim ya ce, ka yi haƙuri, da wasa nake nema, ina haka ne kawai dan kawai na ji daɗi tunda na zauna da fitattun masoyan da babu kamar su a wannan ƙarnin. Abbas ya ɗan faɗa haka ya juyo kalle shi tare da cewa, kullum zancen ka kenan kuma gaskiya nake faɗa ai. Salim ya faɗi haka sanda ya watsa wa Abbas harara sanda ya tabbatar da baya ganinsa. Ya ci gaba da harkar gabansa tsaye take ƙiƙam a cikin ɗan ƙaramin ɗakin da ba shi da wani faɗi, fuskanta babu wata walwala ko annishuwa. Takan motsa lokaci zuwa lokaci tana mai zazzagawa a cikin ɗakin. Cikin siga ta nazari da kuma tunani, daga kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci yadda ta yi zurfi cikin tunani. Kyawawan idanunta ko kiftawa ba sa yi, abubuwa da dama a ƙwaƙwalwarta suke ta mata yawo, tana ta tariyo wasu abubuwa waɗanda suka faru da waɗanda ke shirin faruwa yanzu. Dama waɗanda suka gabata a baya sai da ta tunanin faruwarsu. Ba komai ne ya sa ta cikin wannan nazari ba face kalaman da Salim ya mata, maganganunsa na dawowa zuwa kunnuwanta. Hoton lokacin da yake faɗar su suka ci gaba da dawowa idanunta. Shin gaskiya Salim ke faɗa ko ƙarya? Da gaske yake ko kuma yaudara ne? Sannan kuma meye haƙiƙanin manufarsa? Su ne tambayoyin da suke mata yawo a zuciya suka hana ta sukuni. Sai bayan tsawon lokaci sannan ta dawo hankalinta, ta zauna bisa wani matsatsen gadon da ke ɗakin. Ta ɗan gida har yanzu yanayin tunanin nan nata yana tare da ita, ko kaɗan bata iya samun sukunin yin wani bacci ba a wannan daren. Washe gari da safe da misalin ƙarfe 10 na safe, lokacin da rana ta fito sosai har ta kai ga an fara ɗaukar zafi, duk da kasancewar ɗakin da Abbas yake a rufe yake, amma bai hana rana bullowa a 'yan ƙofofin da ke buɗe ba. Har yanzu yana kwance kwance yake, tun da ya kwanta da daddare bai farka ba sai yanzu da idanunsa suka buɗe. Ya yi saurin ƙarasa buɗe idanun nasa sanda ya fahimci yadda rana ta yi. Da sauri ya miƙe zaune cikin mamaki, ya mammatsa idanunsa tare da cewa, mu da za mu yi sammako kuma, amma gaskiya mun makara. Ya aka yi kuma ba su tashe ni mun tafi ba? Ya tambaya sanda babu kowa a kusa da shi bare ya bashi amsa. Ya yi saurin kai duba da kallonsa zuwa dukkan sashin ɗakin, amma babu Salim ko alamarsa. Al'ajabi yakan miƙowa a fuskansa. Ya miƙe tsaye tare da ficewa daga ɗakin. Tun daga inda yake a karon farko zuciyarsa ta buga da ƙarfi domin ƙofar ɗakin da Maryama take a rufe yake. To me ya faru? Tambayar da ya yi wa kansa kenan sanda ya nufi ɗakin da kai tsaye don ƙara tabbatarwa kamar yadda ya yi zaton haka, haka kuwa al'amarin ya tarar. Ya riƙe baki cikin mamaki, ya juya tare da bin faɗin gidan da kallo, lokaci guda kuma ya taka zuwa inda ɗaya daga cikin matan gidan suke zaune. Don Allah, ina su Salim suka je, ko sun je wani wuri ne? Kin ga na tashi ban gansu ba. Matar ta girgiza kai tare da cewa, to gaskiya ban sani ba, sai dai kai gaskiya ba zan ce maka komai ba saboda ni ma yanzu na fito. To shikenan. Abbas ya faɗi haka tare da takawa cikin fuska na yanayin mamaki gami da girgiza Wannan al'amarin ya girgiza shi. To waɗannan ina suka tafi haka? Abin da ke ta masa yawo a zuciya kenan. Ya taka tare da komawa ɗakin kai tsaye ga inda yake tun farko a zaune. A hankali tare da dafe kai, kwatsam idonsa ya gane masa wata farar takarda da take dab da shi. A hankali kuma hannunsa ya kai gare ta tare da ɗauka ya warware ta. Doguwar takarda da sai da ya warware ta sannan ya fahimci cewa wasiƙa ce a ciki. Zuwa gare ka, ya kai Abbas. Abin da ya yi saurin dawo da hankalinsa gare ta kenan. Gami da miƙewa da sauri ba tare da ƙaƙƙautawa ba kuma ya fara karanta wasiƙar, ko ƙiftawa baya yi idanuwansa. Wasiƙan ta fara da cewa, Allah ya ƙaddarta saduwarmu shekaru 4 da suka gabata a cikin ikonsa, kuma yau da ƙaddarawar rabuwarmu da kai ba don komai ba. Rabuwar tamu ta zo ba don ni da kai muna so ba. Cikin zubar hawaye na rubuta maka wannan wasiƙa wadda na san sanda za ta iske ka, na riga na yi nisa da inda kake. A baya na ɗauka cewa zamanmu a nan ɓata lokaci ne, sai daga baya na gane ashe zamanmu a nan alheri ne, domin ya yi silar da ya sa na fahimci gaskiya, na kuma fahimci inda ya kamata na dosa ta silar abokinka Salim. Kada ka ɗauke ni a matsayin mayaudariya ko kuma maciya amana, saboda a koda yaushe tunani ne ya kamata ya amfani ba son zuciya ba. Idan har muka ci gaba da tafiya ba mu da tabbaci akan duk inda muka dosa, to har abada wahala da ƙangin bauta kawai rayuwarmu za ta ƙare. Na buɗe sabuwar alaƙa da kyakkyawar dangantaka ni da abokinka Salim, saboda ta silarsa zan samu abubuwa da yawa a rayuwa. Misali na farko da zan iya baka shine yadda ya haska mini fitila na fahimci cewa hanyar da na bi akwai ramuka a ciki da kwazazzabai masu yawa. A halin yanzu kuma na dawo hanya miƙaƙƙiya sambal wadda babu gargada a cikinta. Dole ne na jinjina maka saboda yadda ka ɗaukakar da ni, ka sadaukar da komai naka a kaina, ka so ni. Ko a tarihi ban taɓa jin masoyin da ya yi abin da kai ba. Ko yaushe burinka ka bani kariya, ina godiya akan haka da kuma abin da kai. Ka yi haƙuri Abbas, yanayi ne ya zo wadda ya sa dole sai mun rabu. Mun rabu ni da kai, mun tafi, kada kuma ka ɓata lokacinka wajen neman mu, saboda ba za ka taɓa samun mu ba har abada. Sau da yawa kuma lokuta da dama idan za a rabu akan ce sai wata rana, amma a wannan karon zai ce, ni dai zan ce sai a Darussalam, saboda rabuwa ce ta har abada muka yi da kai. Ka yi haƙuri ka rungumi ƙaddara. Kamar an fincike ta haka takardar ta suɓuce daga hannunsa zuwa ƙasa saboda karkarwar da hannunsa ke yi na ruɗu da ɗimaucewa. Ba dole ma ka ɗimauce ba, soyayya da shaƙuwa wasa ne an gaya ma don ubanka. Allah ya raba mu da mayaudara. Tamkar wadda ya suman tsaye haka ya tsaya ƙyam. Cikin ƙanƙanin lokaci idonsa ya juya daga yadda yake na ainihi zuwa ja tamkar gauta, zuciyarsa ta koma bugawa da ƙarfi tamkar za ta fasa ƙirjinsa ta fito waje. Lokaci guda kuma kansa ya fara juyawa, jiri na neman ɗibar sa. Ya yi saurin dafe bangon da ke gefensa ya jingina da shi har tsawon wani lokaci, sannan ya ɗan samu nutsuwa daga yanayin da ya shiga. A hankali ya juya ya cije leɓensa tamkar wadda ke shirin haɗiye damuwarsa. Takaicin abin da ya dawo masa, dukkan abin da ya damu da shi. Da dukkanin hannayensa biyu ya kwala ihu mai tsananin firgitarwa, kuma ya zarce da matsanancin kuka ya manne da bangon har zuwa ƙasa. Kai zaka ce ƙaramin yaro ne. Allah sarki, soyayya mai sa babba ya koma ƙaramin yaro wajen kuka. Haka ya zama a wannan lokacin. Duk da tsawon lokacin da ya shafe bai yi tunanin wata mafita ba ko kuma abin da zai yi. Zarya ya koma ya cikin ɗakin tun daga farko har zuwa ƙarshensa. Hawaye yana kwarara daga idanunsa tamkar teku. Abin da ya karanta wannan shine abu mafi muni a tsawon rayuwarsa na dawowa kwakwalwarsa, yayin da wasu abubuwa da suka faru a baya ke zuwar masa a yanzu. Ya shiga cikin nadama da dana sani wadda suka matuƙar dawo masa. "I believe in you", kalmar da suke musayar faɗa wa junansu kenan shi da ita. Eh mana, ta kare ai tun da alkawarin ya karye. Tambayar da ya yi wa kansa kenan, kana ya ba wa kansa amsa zuciyarsa ta yi masa lokaci guda. Tunane-tunane masu yawa ya ta yi a wannan lokaci, sai a sannan ne abubuwa da dama da suka faru da shi a baya yake ta fahimtar su a yanzu. Ya yi mafarki zaki ya biyo su, ƙarshe ya ƙwace Maryama ya tafi da ita, ya bar shi shi kaɗai a cikin tsakiyar daji. Bai kuma gansu ba har ya farka. Tabbas wannan zakin na nufin Salim ne ya ja Maryama sun tafi, kuma zai sake ganin ba zai sake ganin su ba har abada. Wannan shine ƙarshen soyayyar da nake ta riƙewa irin ina ta riritawa, shine ƙarshen wahalar da na sha, shine ƙarshen wahalar da kaina da na yi na tsawon lokaci. Ashe ma haukana nake da shiririta na kawai. Gashi a ƙarshe bayan nadama da dana sani na shiga tasko da kuma ƙangin rayuwa. Kai cona Maryama, kin bani mamaki kuma kin cuce ni. Bisa dole ya tsaya da zancen zuci da yake har ya fito fili bisa sarƙewa da yanayi. Ya sake miƙewa tsaye, kawai abin da yake zuwa zuciyarsa shine iyayensa da danginsa da ahalinsa, rayuwa mai daɗi da farin ciki na zahiri, amma ya guje su, ya rabu da su saboda son zuciya. Gashi ba a je ko ina ba, ya shiga uku. Ai hattara sai ka shiga ɗan bura. Lallai kuwa idan haka soyayya take, tir da ita. Abbas, ba uku ka shiga ba, in muka ce tara ma ya maka kaɗan. Za ka san baka da wayo. Tun da ya saba wa iyayensa ya fito, sau nawa ma ya yi dariya ta gaske ba ta ƙarfin hali ba? Tun da ya saba wa iyayensa ya fito, takaici da wahala ya riƙa gani babu adadi ba irgawa. Abubuwan da ke ta dawo masa kenan, sai yanzu ya tabbatar da kuskuren da ya yi. Babu shakka abin da ya baro a gida shi ke bibiyarsa. Babu ta yadda za a yi waɗanda suka haife ka, suka rene ka tare da kula da kai da nuna maka soyayya tun baka san me kake yi ba har ka cika mutum, kuma daga baya ka ce babu waɗanda za ka wulaƙanta sai su, babu waɗanda suka fi su son ka a duniyan nan. Abin da zuciyarsa ta faɗa masa kenan, tare da ce masa, idan ma fa ka tafi, to ina za ka? Tun da har wadda kake tunanin ta fi kowa son kan ta guje ka, waye kuma zai riƙe ka? Babu wanda zai karɓe ka sai dai masoyanka, su ne waɗanda ka baro su a gida. Domin haka kada ma ka yaudari kanka, ba ka da kamar su. Daidai lokacin da ya zo nan a tunaninsa ne kuma ƙwaƙwalwarsa ta tariyo masa abin da ƙanwarsa Safiya ta faɗa masa lokacin da zai bar gida. Tana faɗa masa, Abbas, ka tafka babban kuskure waɗanda za ka yi nadama da su. Kada ka ɗauka cewa ka tafi ne na har abada. Kada ka ɗauka cewa za ka tafi ka ɗauko ka tafi na har abada. Wannan tafiya da za ka yi, ka ɗauka ilimi za ka je ɗauka. Kuma ka ɗauka cewa za ka tafi ne ka ɗauko darasi a rayuwarka, kuma dole sai ka dawo ka neme mu a nan. Ina mai taya ka takaicin buɗe sabon shafin takaici da baƙin ciki da ƙuncin rayuwa a rayuwarka. Yau ga abin da ta faɗa masa ya tabbata gani da idansa. To me kuma ya rage masa yanzu kam? Dole ma ya koma gida gare su don ba shi da wata madogara a yanzu. Tufkar da ya daɗe yana yi gashi ta warware duka. Lissafin da ya daɗe yana yi ba a je ko ina ba, gashi akalarta ta warware. Amma fa da wani ido ma zai kalli iyayensa ya ce ya komo musu? Amsar da ya kasa baiwa kansa kenan. Haka dai ya zama masa dole ya koma ɗin, ko da zai samu ya ceto rayuwarsa daga lalacewa da take shirin yi ko ma ta lalace. Ya daki kansa sanda tunaninsa ya zo masa nan, sai bayan wasu awanni masu yawa sannan ya cije da ƙyar ya iya miƙewa, ya jawo su ɗinsa, ya sa cikakkiyar shigarsa ta dawo. Ya bi cikin ɗakin da kallo tun daga sama har ƙasa kamar mai masa bankwana, ya juya ya fice. Tafiyar tasa kaɗai za ka tabbatar ba lafiya ba, akwai gagarumin abin da ke damunsa. Har ya gama gifta ƙofar ɗakin nata, sai kuma ya tsaya ta sanda jakar nan ta faɗo masa a rai.
To ko dai na shiga na duba ko bata tafi da su ba ne? Tambayar da zuciyarsa ta yi masa kenan, amma ya saurin koran tunanin da cewa to ta yaya ma za a yi ta tafi ta bar maƙudan kuɗi irin wannan, kasan ba zai yiwu ba. Ya juya zai tafi, sai kuma ya canza shawara akan ya je ya duba. Haka kuwa aka yi, ya nufi ɗakin zuwa inda ta ajiye kuɗin sanda ya bata. Yana buɗewa kuwa ya ido huɗu da jakar, ya sa hannu ya jawo ta ya zuge ɗin nata, ya ga kuɗin suna nan yadda ya bata. Ya kau da kai ya ɗauki jakan ya bi ta da kallo. Taraf idanunsa suka kai inda suke zaune suna hira shi da ita na wasu awanni da suka gabata. Hawaye suka gangaro masa, ya goge su ya juya ya fita. Yana fitowa ya nufi inda matar nan ke zaune. Da ƙyar ya iya ce mata, "Dan Allah, ina tashar motan, a ina tashar motan garin nan take? A ina zan samu motar Kano?" "Za ka samu motan Kano ƙwarai, babu nisa daga nan. Ka fita ka bi hanyar da ta yi kudu, za ta kai ka har cikin tasha." Abbas ya gyaɗa kai tare da cewa, "To, na gode." Ya faɗi haka tare da juyawa. Matar ta ce, "Sun tafi ne?" Hawaye suka sake neman kuɓuce masa, ya ce, "A'a, sun ce dai sai mun kai 4. Ni kuma na ce ba haka ba, to yanzu dai sun ce min mu haɗu a tasha kawai." Ya faɗi haka ne sanda ya juya ya fice. Yana isa tashar ya nemi motar da ta nufi Kano kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, kuma motar da take da mutane da yawa. Jakarsa na hannunsa, ya ɗora ta bisa cinyarsa tare da ɗora fuskarsa a kanta, yana kukan zuci. Duk tun sanda suka taho haka yake, bai ɗago kai ba har aka iso ba tare da ya sani ba. Da wani ido zan kalli iyayena? Tambayar da yawa kansa kenan. Abbas, anya kuwa ka yi abin da ya kamata? Lallai kuwa abin babba ne. Bai san da cewa sun iso ba har sai bayan tsawon lokacin da isowarsu. Har duk waɗanda suke motar sun fice, direba ne da kansa ya zungure shi ya taɓa shi. Firgita ya tamkar wadda ya farka daga bacci. Direba ya ce, "Anya baka da cutar bacci kuwa? Na ga tun da muka taho har muka zo a haka kake, ko ɗago kanka baka yi." Maimakon Abbas ya bashi amsa, sai kawai ya murtsuke idonsa tare da jan jakar sai sauka daga mota, ya sallame shi tare da juyawa zuwa inda ya nufa, saboda tsanani na bakin ciki da yake ciki hanyar ma baya ganin ta sosai. Hannunsa na riƙe da jakar nan nasa, yana wata irin tafiya ƙasa-ƙasa a sama. A wannan lokaci ne tunane-tunane fal a zuciyarsa. Maryama, sunan tafiyar daɗa gani yana masa yawo a ƙwaƙwalwarsa. Ƙarin al'ajabi da yake ƙara ɗaure masa kai shine sun shafe shekaru 4 da haɗuwarsu suna ta soyayya. Shekaru 4 ana soyayya, amma a cikin kwanaki 4 kacal iyakar ta kenan da tunaninta har ta sauya ra'ayi. Wani irin kalaman yaudara Salim ya yi amfani da su haka har ya sauya ra'ayinta na tsawon soyayyan da suka ɗauka na shekaru 4, amma a kwanaki 4 ya warware su? Tambayar da ya rinƙa yi wa kansa kenan. Kwakwalwar shi ta tuno masa tun baya aƙalla shekaru 4 da suka wuce, sanda ya fara haɗuwa da ita bisa kan hanya, tafiya tana tafiya ita kaɗai. A wancan lokaci sauri take kamar za ta tashi sama, wadda ya sa bata ankara ba har ta shiga titi, wadda daidai lokacin ne shi kuma ya taho da motarsa. Ya yi hon iyakar iyawansa, amma bata san ma yana yi ba. Ya tsaya da motar tare da fitowa, ya jira, bai jira komai bai rufe ta da bala'i. "Ke mahaukaciya ce, za ki hau titi kina ji kina gani ana miki hon amma ba za ki kauce ba. Na bige ki ki je ki ja mini bala'i da masifa ko banza kawai." Ta yi saurin dubansa tare da girgiza kai ta ce, "Ayya, don Allah kai haƙuri, wallahi ban ji ba, ina cikin wani yanayi da damuwa ne, hankalina ya tashi wani wuri daban, ban ma san na hau titi ba, ka yi haƙuri." Tafiya gefe tare da ci gaba da tafiya abinta cikin yanayi na sanyin jiki kuma ya bi ta da kallo, sai ya ji bata cancanci abin da ya gaya mata ba saboda tana halin damuwa. Ya nanata abin da ta faɗa masa tare da juyawa shige motarsa ya bi ta. Ya sauke gilas daidai sanda ya iso inda take, yana tafiya a hankali da motar inda yake.
Ya ce, "Please ki yi haƙuri, na faɗa miki baƙar magana ko rashin sani ne wallahi." Kamar ba za ta amsa ba, zuwa can ta ce, "In dai dan ta ni ce wallahi ba komai, amma dan Allah ka riƙa yin uzuri ga jama'a, babu yadda za a yi na hau titi da sani na." Ya gyaɗa kai shi ma tare da cewa, "To na gode da haƙuri da kika yi, kuma ke ma ki daina tafiya cikin halin damuwa saboda gudun samun matsala irin wannan. Yanzu da gudu nake yi shikenan kin ga matsala ta afku." Ta gyaɗa kai tare da cewa, "To na gode da shawarin da ka bani." Abbas har za ta kai za ta tafi zai taka motar shi ma, sai kuma ya ce, "To don Allah ki zo mu je na kai ki inda za ki je." "Ka kai ni kuma?" ta tambaye shi. Ya gyaɗa kai tare da cewa, "Eh, na kai ki saboda na ga alamun gajiya ƙarara a tare da ke." Ta dakata tana cewa, "Ba fa zan hau ba, kama daina wani babina, zai fi ka tafi kawai." "Ai ko ba zan tafi ba, na barki a nan. Kalan ki sake hawa titi ko ma na yi wani zai buge ki. Na yi ta bin ki kenan har zuwa inda zaki." Ya faɗi haka ta ce, "To shi kenan, tun da ka dage mu je." Ya buɗe mata ƙofa tare da shigowa. Bata san da ta yi dariya ba. Ya murmushi tare da cewa, "Ko ke fa, har na ji ina son ki fa." Shine mafarin haɗuwarsu wadda a yau ya zame masa kuka. A farko dariya ne, nadama da dana sani suka ƙara zuwa. Ya ɗaga kansa sama sanda ya zo kan nan, a tunaninsa hawayen da ke idonsa suka gangaro, ya goge su tare da yin ƙoƙarin tsayar da tasi ɗin da ke giftawa kusa da shi. Cikin sa'a kuwa ya tsaya, yana shiga ya ce, "A kai ni GRA." GRA. Mai tasi ɗin ya taka suka tafi. Tafiyar da bata haura minti 20 ba suka isa inda Abbas ke nufin zai sauka. Ba gidansu ba ne, gidansu Imran aka kai shi. Bayan ya sallame shi, kai tsaye cikin gidan ya wuce cikin tafiya mai kama da jan kafa. Sallamar da ya san da ya iso falon sai ta dawo da hankalin su Imran da ke tsaye. Ya juyo da amsa sallamar tare da kamewa kamar gunki. "Abbas?" Ya faɗi haka cike da tsantsar al'ajabi. "Na'am Imran," Abbas ya amsa da ƙyar. Imran ya taho inda yake tare da cewa, "Abbas, ina ka shiga tsawon wannan lokaci haka? Ina ka tafi? Me kuma ya dawo da kai?" Ya ɗaga kai yana kallon shi da ƙyar. "Ya naga ka zama haka ma tukun?" Tambayan da Imran ya ta jero masa kenan. Abbas ya ƙarasa takowa kawai ba tare da ya ce komai ba. Imran ya ce, "Na yi mamakin dawowarka a yanzu, ko ka manta cewa ka yi alkawarin ba za ka sake dawowa ka waiwaye mu ba tsawon rayuwarka?" Abbas ya ƙarfin halin cewa, "Sai yanzu kuma na yanke shawarar na dawo ba." "Ka dawo ko kuma nadama ta dawo da kai?" Sai suka dawo da kai. Na sani dai nadama da dana sani ne suka dawo da kai. Na tabbatar waigawa kai gabas da yamma, kudu da arewa, kaga babu wata madogara, dole ta sa ka dawo nan ɗin. Saboda ka kai ƙololuwa wurin ɓata masa rai, musamman abin da tafiyarka ta jawo. Amma koma me kai ne musabbabi, koma me kai ka ja. Abbas, me yasa kai haka? Abbas ya ce, "Ni ma na rasa dalilin da yasa na yi haka. Na rasa abin da ya ruɗi ƙwaƙwalwata na aikata haka. Gashi na gane kuskure na tun kafin tafiya ta yi nisa. Ban san da wani ido zan kalle su ba, amma ya zama dole na koma gare su." Imran ya ce, "Wannan shine tunani mafi kyau da za ka yi, amma ya kamata ka ɗan samu nutsuwa sosai kafin ka je." Abbas ya zauna kawai ba tare da ya ce komai ba, ya dace kai. Sai bayan tsawon awanni 2 sannan ne ya dawo hayyacinsa sosai, ya zauna tare da tambayar Imran ɗin. Abbas ya sa ƙwaƙwalwa sai ya nutsu. Aka kawo masa kwanukan abinci birjik a gabansa, ya cinye tas. Cikin hira da suke yi ne bayan wani ɗan lokaci Abbas ya kaɗa kai tare da cewa, "Wato Imran, tun da na zo duniya, a duk makarantun da nake halarta ban taɓa ɗaukan darasin da ya kai wannan da na gani a practical ba kamar wannan ba. Gobe kam ko da maƙiyina ne na ga zai saɓa wa iyayensa kamar yadda na aikata, zan ba shi shawara akan kar ya." Imran ya ce, "Amma to wai ina ita Maryaman ɗin?" "Maryama ta gudu," Abbas ya saurin ba shi amsa. Imran cikin mamaki ya ce, "Ta gudu kuma? Ta gudu ina?" Ya kau da kai da tare da cewa, "Amma fa babu mamaki, dan da ganin kura za ta ci mutum ba sai an tambaya ba." Sosai ma kuwa, Abbas, ai shi mugu ba shi da kama, musamman 'yan matan zamanin nan. Eh, lallai kam, wannan ya ishe mu darasi, 'yan uwa. Kada fa ku manta, kuna sauraron littafin Zafin So ne tare da ni Bin Hamza. Ku ci gaba da kasancewa da ni don jin yadda za ta kasance a cikin littafin Zafin So. Abbas ya bi shi da kallo tare da cewa, amma Maryama ba ta yi kama da haka ba, babu kuma wadda zai zaci haka daga gare ta. Ban san ya aka yi ta canja ba, amma na hakikance ba haka take ba. Imran ya ce, duk da irin cutar da ta yi maka, amma har yanzu kana kare ta? To shi kenan. Abbas ya saurin girgiza kai ya ce, haka. Ni ba haka nake nufi ba Imran, ka fahimce ni, ina so ka fahimci irin mamakin da ta bani ne kawai. Imran ya ajiyar zuciya kawai tare da cewa, yanzu zai fi kyau ka tashi ka je. Abbas ya katse shi da cewa, ba yanzu ba, sai can an jima lokacin da dare ya yi. Idan dare ya zan je, sanda zan fi ba su tausayi. Idan suka tuna cewa dare ne yanzu ba ni da inda zan je na kwana, to ba za su koren ba, za su karɓe ni. Imran ya gyara zama tare da cewa, duk duniya mutum ba shi da waɗanda ba shi da wasu masoya da suka fi iyayensa. Duk laifin da kai musu, ko da ya fi wadda kai musu muni ne, a shirye suke su yafe maka, amma dai kuskurenka shi ya silan babban al'amari wadda ya ƙara rikita komai a gidan. Cikin rashin fahimta Abbas ya ce, wai me ya faru ne haka kake ta zuzuta cewa wani babban al'amari ya faru? Imran ya girgiza kai tare da cewa, ni dai ba za ka ji komai a bakina ba. Ya kaɗa kai yana mai cewa, gaskiya Abbas, ina tsoron sanda za ku yi ido huɗu da Daddy. Abbas ya shafi kansa tare da cewa, ni ma haka nake tunani, amma kar ka damu. A shirye nake yanzu na amshi duk hukuncin da za a yi min, saboda idan na bijire hukuncin da za a min, to ban isa na bijire hukuncin da Ubangiji zai min ba, ko kuma hukuncin da duniya za ta min. Kafin kuma na haɗu da na Ubangiji a can, na zaɓi na seta rayuwata daga wargajewar da ta ɗauko yi a cikin zafin so da shiririta. Imran ya bi shi da kallo kawai tare da cewa, ba laifi, Allah ya sa mu dace. Misalin ƙarfe 7 na dare, daidai lokacin da rana bata jima da faɗuwa ba kenan, ya tsaya kyam kamar mai tunanin wani abu. Dare yana yi fa Abbas, ka tashi ka tafi. Imran ne ya faɗi haka. Abbas ya ce, Imran, ina cike da tsoro game da kunyar zuwa gida. Ya yanzu ya zan yi na kalli waɗanda suka yi min komai amma na bijire musu? Ban yi wa kaina adalci ba ko kaɗan. Abbas, ka tura wannan maganar, ka je da confidence ɗinka, iyayenka ne ba sun fi kowa ƙaunar ka. Imran ya saurin faɗa masa haka, kana ya dube shi tare da cewa, zo dan Allah mu je ka raka ni mana. Da sauri ya girgiza kai tare da cewa, babu inda zan raka ka, ni ba zan je ba. Ba zan iya ba, ba zan iya kallon abin da zai faru ba. Wannan shine abu naku kuma sirrinku ne na gidanku, ku kaɗai za ku warware shi. Na haka zai fi kyau ka tafi kai kaɗai. Abbas ya gyaɗa kai tare da cewa, gaskiya ne, ni na ɓata, don haka kuma ni ya kamata na gyara da kaina, ba sai da wani ba. Ya taka tare da wucewa. Imran ya bi shi da kallon tausayawa ya ce, baka ɗauki jakar taka ba. Abbas ya jefe shi da hannu tare da cewa, ka manta da ita kawai, ka ajiye min ita a wurinka. Yanzu ba ta da wani amfani a wurina. Idan na samu nutsuwa zan zo na karɓa. Ya juya ya fuskanci hanyar fita ta yadda ya fice. Tun da ya fito yake tunanin tsayawa ya tari tasi, amma ina, bai yi hakan ba, ya kasa. A ƙafa ya taka ya tafi. Kallo ɗaya za ka yi masa kasan zuciyarsa cike take da abubuwa da yawa, tun daga yanayin fiskarsa, jikinsa da ma tafiyarsa. Kasancewar tazarar da tafiya da ya tana da ɗan yawa ya iso unguwar tasu. Tun daga nan abubuwa suka fara faɗo masa har zuwa sanda ya iso bakin katafaren gidan nasu. Gida ne na alfarma da dubun nansa waɗanda ba su da kamarsa, amma ya yi wasa da damarsa. Gaskiyar Hausawa ne da suka ce ba ka sanin muhimmancin abu sai sanda ya kubuce maka daga hannunka.
Abin da ya fara tunawa shine sanda ya fita daga cikin gidan nan da niyyar cewa ba zai ƙara dawowa ba, sai gashi kuma yau da ƙafarsa ya dawo gidan. Ya goge hawayen da ke idanunsa tare da buɗe tafkeken gate ɗin da hannunsa. Mai gadin ya buɗe ƙaramar ƙofa sanda ya buga. Tun kafin ya ce komai suka yi ido huɗu da Abbas, wanda ya sa ya saurin ja da baya. "Yallaɓai," mai gadi ya faɗi haka. Abbas ya amsa "Na'am" tare da wucewa kai tsaye. Duk da kasancewar duhu ne ya kawo kai, amma gidan ya gauraye da haske. Duk sanda Abbas ya gifta ta gaban wani ma'aikacin gidan, risnawa suke cike da mamaki. Shi kuwa bin su kawai yake da kallo. Dama harabar gidan tamkar mai ya tsaya a harabar gidan tamkar mai nazarin wani abu. Bai ko nuna alamar dakatawa ba, ya zarce zuwa cikin gidan, ya buɗe ƙofar falon tare da yin sallama ya tsaya cak. Zaune suke su biyu bisa kujera mabambanta, yayin da Daddy ke tsaye yana shirin zama a kujeransa. Sai dai kuma zaman ya ƙi yiwuwa sanda ya juyo suka haɗa ido da Abbas wadda ke tsaye. Fiskan Daddy nan da nan ta yi mummunan sauyawa cikin gaggawa. Murmushin da ke fiskansa kuwa ya ɓace, babu ɗigon sassautawa a fiskan nasa. Lokaci guda kuma ya tako tare da nufowa kansa, wanda hakan ya yi tilasta wa Momi da Safiya miƙewa tsaye lokaci guda suka suna bin su da kallo. Daddy ya ƙariso dab da shi, maimakon ya tsaya a gabansa sai ya tsaya a gefensa. Ya ɗan dafa kafaɗarsa tare da cewa, "Ka dawo ko? Ai na san dole za ka dawo. You are welcome, my son." Ya taka kawai ya wuce zuwa ɗakinsa. Ko waigowa bai yi ba ya kalle shi, ba wai Abbas ɗin ba, har su sai da suka yi matuƙar mamaki don ba su taɓa zaton haka ba. Abbas wasu sanyayyen hawaye suka zubo masa, ya bi su mominsa da kallo kawai cike da tsananin kunya da ko haɗa ido baya so su. Momi ta juya ba tare da ta ce masa komai ba, ita ma ta bar falon. Safiya ta bi shi da kallo tare da takowa ta zo gabansa ta ce, "To, ka gani ai yanzu ko? Gashi ka ga irinta ko? Ka ga abin da na gaya maka ai, kuma na san ya tabbata. Da na sani ƙeya ce, ba ta da wani abu, kunya da nadama ga sunan ƙarara a rubuce a fuskanka. Ka ce ka tafi kenan har abada ba za ka dawo ba. Yanzu kuma ya aka yi haka? Waye fi cutuwa, waye kuma ya shiga ƙangin wahala? Ka dubi yadda ka zama, haba yaya Abbas. Ka yi baƙi, ka lalace, ba haka kake ba wallahi. Ka fi ƙarfin haka har abada, ba don ka zaɓi ƙasƙantar da kanka ba." Zuwa haka sautin kukanta ya fito fili, wadda ya bashi saurin ɗago kai yana mai dubanta, duk da cewa bakinsa ya kasa furta komai. Ayya, kasancewar yanayi da kuma hali, har ila yau dai ina mai baku haƙuri, ku yi haƙuri, zan dakata a nan, sai mun sadu a ƙarashe ci gaban labarin Zafin So. Daga ni na kuma nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Ku kasance da ni don jin yadda za ta kasance a littafin Zafin So da kuma sabu daɗaɗɗen labarai, faɗakarwa, nishaɗantarwa, gami da wa'azantarwa, tunatarwa da ilmantarwa. Sai mun haɗu a ƙarshe littafin Zafin So.